Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu muna cikin wannan littafi mai suna Illar Mata, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Amma sauraro suna biye da mun kwana ne inda muka ji da kan yarinya siffofin na mace sun bayyana sosai, kawai shi dai yake ɗaukar yarinya saboda sanin ƙuruciya, amma Sakina kan ba yarinya ba ce sosai ɗan dube ki. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu Hausa 24 Channel, masoya sai kun ji mu. Uncle da akwai fura a ciki amma ba damammiya. To ki dama mana. Ta nufa kicin ta ɗauko kwanon sha da ludayi, nan ta fara ruwa akan wuta yana ɗan tafarfasa fal. Kunya ta ɗan rage rishon yayi ƙasa sosai idan zafin ya ƙona kafin lokacin da za a yi amfani da shi. Amma Yalwa bai kamata ta tafi ta bar ruwan bisa wuta ba, ita ma Hajiya Halima bai kamata ta tura mai aikin maƙwabta ba. Halima bai kamata ta tura aikin. Ga wani alama akwai zancen sirri da Uncle zai yi da ita, ba ƙaramin yadda Hajiya Halima take zaton in ma da abin da zai gaya mata bai wuce maganar karatun ta ba, ko maganar karatu ne ta son yake ji mata rai da bata ga dalilin sai keɓe da wani gida ba da ba ta koma ta zuba fura ta tsugunna a gaban tana damawa. Ya matsa mata lallai sai ta koma kan kujera, in ba haka ba ya fasa shan fura. Ganin matsa sai ta tashi ta hau kujerar ta cigaba da dama fura, sannan ta gan shi babu suga. Tace ai na fi son mara suga, amma uncle sai a sha fura babu suga ko ta fi mai daɗi haka. Tana gamawa ta durƙusa ta miƙa masa, ya kwankwaɗa ya ajiye kwanon, ta bi shi daga ido, zuciyarta tana ce ka gama jan ranka, gaya min dalilin ka yasa ka keɓe ni gidan Hajiya Halima. Ta tsaye hirarta kawai. Tunowa tayi kashe uncle baka gaya min abin da yasa ka ɗauke ni daga Gusau ba. Idanuwa au kina son sani? Ai na yi zaton ba za ki tambaya ba. Ta ɗan yi dariya ta sunkuyar da kai, ya gyara zama ya nuna nutsu sosai. Ina son ki saurare ni Sakina, in dai dama ki bani aron hankalinki gaba ɗaya. Nan take ɗaga kai ta dube shi suka haɗa ido, sannan ta kawar da kai gefe. Ki sani Sakina, musulmi na ƙwarai ya yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Duk abin da ya samu bawan Allah ya so da shi. Komai ya samu ɗan adam a shirye yake wuri Ubangiji. Dama tun farko Allah ya rubuta masa, babu ga mutum ya ce ran shirme kurum yake yawan tattara abubuwan baki, amma na samu dama mu halarci kanmu ba bare tsaya kanmu irin rayuwar da muka ga dama. Duk rayuwar da mutum ya tsinci kansa a ciki ba a son fushi, tunda Allah ne yake son sa a wannan matsayi, shi kaɗai ya san hikimar da ya tsara a gidan rayuwa kowane ɗan adam. Hakanan duk matar da take kaga ta auri na wani namiji da Allah ya tsara wannan shine mijinta. Duk mutumin da ya auri mace, dama can tun farko halittarsa Allah ya rubuta a cikin matan da zai aura, kuma ko a ina take a cikin hikimar Allah ya haddasa aure. Babu wanda za a yi auren miji ba naka ba, don wannan baya auren matar wani, haka zalika wani baya haɗuwa ɗan wani sai dai ya haifi ɗan shi kamar yadda aka sani an ruwaito kuma ana mutuwa muddin lokaci yayi babu makawa an yi. To haka aure ma baya wuce lokacin muddin Allah ya ƙaddara mishi sai ya dawo namiji ko ana yake Allah ya yi da shi, tunda tun tuni Allah ya rubuta zai aure ka. Kina dai wuce tunanin kanki sunkuyar tana sauraron ta fara uncle ya dosa an ba ta fahimci me zai gaya mata ba dai Allah Allah take gaya zai gaya mata ba, ita Allah Allah take gaya mata ko menene. Ta gaji da wannan kama kama. Hutar bakin sa kawai ya faɗa gudun maganar da yake son ya gaya mata, tunda ƙasa take da shi sai ya wanke kwani kwani ba kamar ya san abin da yake zuciya ya da kiran sunan Sakina. A sanye ta ɗaga suka dubi juna. Ina son shaida miki an ɗaura miki aure yau da safe. A firgice ta dafa ƙirji yayin da ta hangama baki. Aure, aure fa aka ce, aure me? Ɗaura min aure? Ya nuna kanshi da hannu. Da ni aka ɗaura miki aure. Da sauri ta tashi tsaye a kiɗime cikin wani irin ruɗani, domin maganar ta zo mata a bazata, bata ma gaskata abin ke jiye mata ba har sai da ta ji maimaita maganar sannan ta yarda da kunnenta ba sai yake mata ba. Nan take ta kanta na juyawa irin jiri ba ƙafafunta kamar ba za su iya ɗaukar ta ba. Lum tana niyyar zubewa ƙasa. Cikin hanzari ya taro ta ta faɗa jikin ya mata kyakkyawar runguma ta kifa kanta ƙirjin sanda ta samu nutsuwa sannan ta fara rera kuka a hankali, sautin kukan yake fita irin kukan nan masu tsuma zuciya. Tace wayyo uncle, wani irin laifi na maka haka ka yanke wannan ɗanyen hukunci a kaina? Kiyi haƙuri Sakina, babu laifin da kika yi min illa.
Illa iyaka kurum tsananin son ki nake, soyayyar ki take ƙarfin zuciya har tana neman ni, shine na cewa tun akwai aure tsakanin mu, me zai hana ayi tuwo na mai na. Wayyo uncle, bazan iya auren ka ba har yanzu matsayin uba ko kuma yaya kake gurina. Uncle, ka tuna kana da kima da yawa a idona, ka daure ka warware wannan auren. Haba Sakina, wane wawan namiji ne zai auri mace kamar ki sannan ya ce ya fasa wannan aure fa? Ubangiji ya nufe ni da samu, ba wai kuɗi ko ƙarfi ko matsayi ne nake da shi, Allah ne ya miki baiwa samun mace kamar ki. Amma uncle, ba ka yi min adalci ba. Ni kuwa gani na adalcin kenan, har ma ki yaudari kanki. Na san ke ma kina so na, shiyasa na yanke auren ki, don bai kamata mu tsaya muna azabtar da zuciyoyin mu alhalin muna son juna ba. Uncle, ƙaunata a gare ka ba ta aure bace. In baka manta ba, tun ina yarinya son da nake maka irin so ne na uwa da ƙaninsa. Ƙaunar da nake maka irin ta ƴan uwantaka ce, har na girma ban sauya ba salo ba. Ya ɗan yi kai sam ba haka ba ne, ni na san kina sauya, ƙuruciya ce ta hana ki bambance, amma ni fi kowa son ki, na cancanci ki aure ni, na fi dacewa da rayuwarki saboda dalilin masu yawa. Amma uncle, ya za a yi na iya rayuwa irin ta gidanka? Ashe ba za ka ji tausayin irin ƙuncin da zan shiga a nan gaba ba? Sakina, muddin kina tare da ni ba za ki taɓa shiga ƙunci ba, don duk farin cikin yake zan janyo gare na aure ki da zuciya ɗaya, zan riƙe ki bisa san darajar ki, zan kare mutuncin ki, zan baki ƴancin ki, bazan bari mace ta zalunce ki ba, zan kuma yarda ta takura miki ba. Ki kwantar da hankali, Zainab bata isa ta cutar da ke ba, zan kula da ke sosai. Na aure ki bisa soyayya domin na sanarwa kaina kwanciyar hankali da nutsuwar zuciya. Ban aure ki don jefa rayuwarki cikin ƙunci ba, na aure ki don na takura miki ba, kuma ban aure ki matata ta wulaƙanta ko ta azabtar da ke ba. Kowace dama zan kare ta. Ina son muyi rayuwar mutum uku, muyi zaman jin daɗi, soyayya cikin gidana. Kin san Sakina, ina son matata Zainab don ke zaunar da ita. Haka nan ke ma tsananin son ki yasa na aure ki. Zan kai ki gidan na haɗa ki da Zainab mu zauna muyi uku. Idan baki manta ba, ƙaunar ki ke ɓoyewa tayi a zuciyarta tun ban furta komai ta fahimci matsayin ki a gona. Haka yayi mata yasa ta dafa fashewa da kuka, domin tana tsoron fitinar da zata iya tasowa daga wurin fitinanniyar matar tasa. Kuma ba lallai ne ya iya ɗaukar wani mataki mai tsauri a kanta ba, tunda mutum ne mai haƙuri. Cikin kuka ta nanata roƙon Allah, don uncle kayi haƙuri, ka san kana so na, amma duk da haka ka daure ka warware aure domin mu san kwanciyar hankali, mu ɗauki uku. In ya so na amince ka aurar da ni ga duk wanda kaga dama. Kayi haƙuri Sakina, ni na fi kowa son ki, iya warware aure da kanki ba. Na warware miki aure ne kuma warware son ki da yake barazana a cikin zuciyata. Ashe ba zaki tausayi na kwantar min da hankali ba, muyi yarinya mai kyau ba? Ashe ba zaki tausayin irin ɓatancin da Zainab take min ba kanki ba? Ashe ba zaki ji kishin ɗan uwanki ba, yayanki da macen tana ci mutunci, tana wulaƙanta shi, tana bambance ga ƴan uwan shi? Ke baki sha'awar zuwa gare ni a matsayin mata ki gyara da halayenta na ƙwarai ba? Ina son ki sani Sakina, ni ne mai son ki. Haƙiƙa ina tsananin son ki, ina matuƙar ƙaunar ki, kwaɗayin halayen ki, ina sha'awar tarbiyyar irin farin cikin auren ki, ina murna kasancewar miji, ina ɗauke rayuwarki tare da sa kina. Ki ɗauki wannan aure a samun wata ƙaddara ce daga Allah Ubangiji ya haɗa mu a matsayin ma'aurata, ba wai wayon mu ko dabara. Zan so ace kin bani haɗin kai, kin kwantar da hankalinki, mun ga rayuwa mai daɗi tsakanina da ke. Kin ga gwada ɓata ke faranta min don na san sassauci, na san kina da hankali kuma ke mai biyayya ce, amma duk da haka zan fi kyau in nemi haɗin kanki, sannan in nemi afuwarki saboda ɗaurin auren da aka yi ba tare da sanin ki ba. Haƙuri na hana kowa ya gaya miki saboda bana son ki shiga ruɗani. Yanzu kam inda nake so da ke, ki min addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya, mu ɗora wa albarkacin auren mu, ni kuma ya bani kyakkyawan jagorancin, ya bani ikon riƙe bisa adalci duk abubuwan da yake faɗa tana, amma idonta a rufe yake, ta ƙi buɗe saboda gudun kar su haɗa ido da uncle. Har yanzu nauyi take ji tamkar ke wai shin ta yaya za a yi ta iya rayuwar aure da uncle, mutumin da ta ɗauke shi uba a gurinta, sannan a ce shine miji ko ita yaushe za ta iya da shi bare a yi zaman miji da mata. Ya lura yanzu hawaye ke ta da niyyar daina kukan, kuma kunyarsa ta hana ta buɗe bare ta ɗauke cikin dabara ya janyo ta jikin sosai, ya zura hannuwan cikin rigarta yana fara shafawa ta yana rarrashi, yayin da ya Kai bakinsa dai da kunnenta yana mata hannu cikin raɗa, "Haba baby Sakina, ki daina kuka haka nan, ban san ganin hawayenki. Wai shin baki haƙura ba ne ko kuma kukan amarci ne tun kan a sa ki a lalle ki fara? Banda abinki, wace amarya kika taɓa ganin tayi kuka amarci a gaban angon? Kada fa ki manta yau angon naki ba Uncle Nura ba, a yanzu ina matsayin oga. In na ga dama muna iya fara amarcin mu daga yau mai da ke gidan Inna ma bazan lallai ba, sai dai na ga dama." Nan take gabanta ya danna faɗuwa ganin ta tsorata ya ce, "Amma kuma in na so zan iya ɗaga miki ƙafa har zuwa lokacin da za a yi bikin a tariya, amma fa sai na ga kin cire wannan kunyar, kin kawar da nauyin da kike ji da ni. Bazan yarda kunyar ki ta hana min sakewa da matata ba, kina ji na ko?" Ta ɗan yi kunna kai yayin da ta sa hannuwa ta rufe idonta, ita ma bata shekar kuka ba, haka nan bata hana shi taɓa jikinta ba. Ya ci gaba da magana ƙasa-ƙasa yana raɗa mata wasu kalamai masu tsuma kunne wanda ya san dole ne suyi tasiri a zuciyar shi. Kansa ya fara shagala da daɗin laushin fatar ta da ya ratsa hannuwan shi yanda daddaɗan ƙamshin turaren ta ya dinga kiɗima. Tana shiga cikin unguwar gidan Hajiya Halima ta zarce cusa kai cikin gidan haukace, ba buƙatar sai ta tsaya sallama kurum inda zata riske su take. Bata ƙara lulluɓe ba idonta ya hagu hutar da ita hango su cikin gidan gilashi window. Runtse idanuwanta ta fara yi saboda bazata jure wannan abin nata suke hango ba. Ita kaɗai ta san ƙuncin da take ciki. Zuciyarta wani irin tafasa take kamar zata ɓalle saboda ganin da tayi wa Sakina rungume cikin mijinta, ba iya abubuwan da yayi wa yarinyar ba wanda ta gane ne kawai. Nan take ta fara tunanin abin da ya kamata ta zara kansu ruɗani, kuka ta yi ko karya zata yi ko ɗauko fashe musu kawuna ko kuwa yarinyar zata shaƙe. Da gudu ta nufi kicin, wuƙa ta nufi hanzari, ashe ashana zata ɗauko, oho. Tana shiga idonta ya nuna mata ruwan zafi tiriri a cikin tukunya. Cikin hanzari kintumo tukunyar gaba ɗaya ta nufi falo da nufin ƙwaƙƙwara motsi ta ji an yi ne hankaɗar da shi ya dawo hayyacinsa yana ɗaga kai idanuwan nuna masa Zainab ma tayi ɗauke da ruwan zafi. Ta nufo Zainab gadan-gadan, nan take ya fahimci abin da yake fice runtse idanuwan domin ya san wani yunƙurin da zai ya riga ya makaro dai inda Zainab ta sake tukunyar ruwan zafi akan yanda ya daidai da kiran sallar da marubuciyar ta ji. Cikin hanzari ta janyo biro ta tashi domin tayi sallah. Don mai karatu sai ku biyo ni na ba da farilla, zan cigaba da rubuta littafi na biyu ne ciki. Ƴar uwa ku mai ƙaunar ku mai sha'awar abota da makaranta, Zainab Abu Lawan Brigade. To masu saurare, a nan za mu dakata a cikin wannan littafi. Mun ga sauke na ɗaya, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji.